Allah ibn Tawus an abihi, daga mahaifinsa wanda shine Tawus ibn Kaisan. Qala, yake cewa dhukira ibn Abbas lil khawarij, an ambaci khawarij a wajen Abdullah ibn Abbas, aka ambata masa khawarij wa ma yusibuhum inda qira'ati alquran, da abin da yake samun su a lokacin da suke karanta alqur'ani. Wato idan suna karanta alqur'ani, sai a ringa ganin kaman tasiri na alqur'anin a tattare da su, su yi ta kuka da abubuwan da suke yi na yawaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun cikin dare sallah suke yi, ga yawan karatun alqur'ani, wanda kullun suna danganta kansu zuwa ga salahiyya, cewa su nagartattun mutane ne, cewa su masu amana ce. Kamar yadda wani daga cikinsu da aka samu yayi, Abu Isma Nuh ibn Abi Maryam, ya sanya hadisai na ƙarya akan surorin Alkur'ani baki ɗaya, akan falala na waɗannan surori tun daga suratul Fatiha har zuwa Nas. Kowace sura sai da ya kirkiro mata hadisi na falala akan wannan. Sun ga mutum a irin wannan yanayin, to suna baya baya da shi har sai sun tabbatar da nagartansa tukun kafin su jibince shi. Yasa hatta ko hadisai ne, idan mutum yana rawaito hadisai, ana ganin hadisan ga sunan masu kyau, kuma hadisan babu su a wajen wane da wane, to guje ma hadisan suke har sai sun tabbatar da cewa hadisai ne wanda suka inganta. Wata rana Shu'ba ibn al-Hajjaj aka ce masa, me yasa baka rawaito hadisan Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, kuma bayan hadisan suna da kyau sosai? Sai ya ce ai saboda kyansu ne ma ya gudu ya bar rawaito hadisan. Wanda yau kuma mutane Allah ya jarabce su da son bakon abu. Yanzu yau inda za a ce wani bakon abu ya zo, za a ga yiwu mutane sun je sun roƙo. Magabata kuma guje masa suke yi, saboda galiban fitina ce. A ce ka zo da abin da babu a wajen kowa sai a wajen mutum ɗaya, sai ya zama addini ne kamar me mutum ya iyakance shi a iyakansa shi kawai, babu wani wanda ya san addini sai shi. Wanda kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shahararru ne. Ta yaya za a ce hadisi ba a sani ba sai a wajen ka kai kadai? La'alla ma malamin a samu yana da ɗalibai da yawa. To shi yasa yana daga cikin abin da yake da kyau ɗalibin ilimi koyaushe ya zama nitsatse, duk abin da ya zo masa ya ringa auna shi da alkitabu wa sunna. Kowane ne, duk kowane ne ya faɗa maka kowace irin magana ce, ka auna shi akan alkitabu wa sunna. Abin da ya wafaka da alkitabu wa sunna ka karɓa, abin da ya saba masa kuma ko da an ƙawata shi da zance na mutane ka watsar. Shi yasa magabata, wani daga cikin magabata yake wasiya mu wani, yake ce masa wa iyyaka wa ara ar-rijal, ya ce na hane ka da bin ra'ayoyin mutane, wa in zakhrafuhu laka bil qawl, ko da sun ƙawata maka shi ka watsar da magana. Idan mutum zai kawo maka magana babu hujja ba dalili, ajiye magana. Domin dalili a shari'ar musulunci abin da ake so a kowace matsala shine me dalili, ya zama yana da mustanad wanda yake shar'i. To shi yasa a nan khawarij abubuwan da suke yi, mazhar nasu a fili za su bayyana cewa me su nagartattun mutane ne. Istidlalin su mafiya yawa da ayoyin alkur'ani suke yi, da ayoyin alkur'ani suke kafa hujja. Shi yasa hatta khawarij zaka same su mafiya yawan su, su ma wasu su duk qur'aniyun ne, saboda ba su bin fahimtan malamai hadisi, su ɗauko hadisi, hadisi ya fassara wannan ayan. Iyaka kawai abin da zahirin ayan ya ba su cewa kaza ne, kawai sai su ɗauki wannan hukuncin su ɗora shi akan al'ummar musulmi, su yi ta kafirta mutane da ma'asi ba tare da komawa zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Abdullahi bin Abbas nan da aka ambata masa su, sai yake cewa ai su khawarij yu'minuna bi muhkamihi wa yadhilluna an mutashabihi, suna imani da ayoyin da suke hukuncin su a bayyane a fili yake, amma kuma a wajen mutashabihar sai su bace, saboda ba su komawa zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin da suke bayani akan usat, wayanda suke masu sabo masu laifi, sai su ɗora shi akan wayanda suke kafirai, suna musu hukunci da cewa su ma kafirai ne.
Yace wa qara'a, ya karanta faɗin Allah da yake cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san tawilin waɗannan ayoyin sai Allah subhanahu wataala. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Su kuma malamai wanda suke nagartattun malamai, abin da suke cewa shine za su ce mun yi imani da dukkan waɗannan ayoyin cewa daga wajen Ubangijinmu ne. To sai malam ya kawo hadisi na gaba yake cewa qala haddathana ibn Abdul Hamid aidan qala haddathana ibn al-Muqri qala haddathana Sufyan an Ubaydillah ibn Abi Yazid قال سمعت ابن عباس وذكر له الخوارج واجتهادهم وصلاتهم قال ليس هم بأشد اجتهادا من اليهود والنصارى وهم على ضلالة. Wannan hadisi an karbo daga Ibn Abdul Hamid, wanda shine Abubakar ibn Abdul Hamid. قال حدثنا ابن المقرئ قال حدثنا سفيان عن عبيد الله ابن أبي يزيد, wanda shine ne Sufyan da ya wuce a baya. Qala sami'tu ibn Abbas wa dhukira lahu al-khawarij, ya ce ya na ji Abdullahi dan Abbas wanda wata rana an ambata masa khawarij wajtihaduhum wa salatuhum, aka ambata masa irin ijtihadi da suke a cikin addini da irin sallah da suke yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci yadda khawarij suke sallah, ya ce idan kaga yanda suke sallah zaka rena taka sallah. Yace yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim. Yace in kaga nasu sallan sai ka rena taka. Suna su yi ta suna tsawaita tsayuwa a sallah, domin su mutane ne wanda suke cikin dukkan lamura na addini komai guluwi suke. Saboda haka da aka ambata masa su, qala sai yake cewa laysa hum bi ashadd ijtihadan min al-yahudi wan nasara, ai ba su fi Yahudawa da nasara tsananin ijtihadi ba, wahum ala dalala, tare da haka amma kuma suna kan bata. To saboda haka wannan ijtihadi da suke yi, shari'ar musulunci ba shi ya nema ba, domin akwai nusus na shari'a. A wani dalili za su zo suna ijtihadi bayan ga dalilai na shari'a? Ayoyin Alƙur'anin, hadisai sun fassara su. Shi yasa a imma magabatanmu na ƙwarai abin da suka ɗora mu a kai shine wato dogaro da nassi na shari'a a kowane babi na addini. Yayin da mutum zai ce ya karkata zuwa ga wani ijtihadi, to yayin da aka rasa nassi. Shi yasa ko Imam Abu Dawud a cikin littafinsa na Sunan yake cewa, yake bayani akan ko istidlali da wani lokaci yake yi da hadisai masu rauni, shine yake cewa idan ya rasa hadisi ingantacce a babi, to zai ambaci hadisin da yake da rauni, wanda shi ma raunin san ba mai tsanani ba, domin a fahimtansa shine ya ambaci hadisin da bai da rauni sosai yafi akan ijtihadi. To saboda haka babu wani ijtihadi tare da nassi. To su kuma ga nassosin suna nan, amma ba su yi istimali da wannan nusus din ba, sai suka ƙyale su suna kawo ijtihadin su a babi na addini. To wannan su ma aqidar su ɗaya da khawarij. To ire-iren su wanda kowa ya sani abin da suke itimadi da shi a wajen masail na aqida shine suna itimadi ne da hankali. Yawa duk abin da ya saba ma hankali to ajiye shi suke. Idan nassi ya saba ma hankali, ajiye nassin suke, ko da kuwa nassin sahihi. Wanda kuma wannan ya saba ma wato aqida ta magabatanmu na ƙwarai, saboda addinin musulunci Allah subhanahu wataala da ya so ya kallafa ma bayinsa yin amfani da hankali, da ba da hankalin kowa kuma za a ce kowa amfani da hankalinsa ba, saboda hankalin mutane mutafawi. Inda a ce mutane za su yi amfani da hankali ne, da sai amfani da hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah subhanahu wataala ya kallafa mana isti'mal na nusus na shari'a, imma alqur'ani ko kuma hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu suka huta. Dalilin da yasa suka huta shine duk al'amarin su suna mayarwa ne zuwa ga alqur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wataala yake cewa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Yau duk sabanin da ake samu tsakanin mutane akan masail na addini, da a ce kowa idan ya zo akan wannan matsalan zai ce qala Allahu qala rasul, to shine sabanin. Shi maulansa shine Allahnsa, shi yake shar'anta masa abin da yake yi. Shi yasa da a ce kowa zai mai da al'amarinsa zuwa ga Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata, da kowa ya huta. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka huta. Ko da sun yi ijtihadi, ba sa tabbatuwa akan ijtihadin su, sai sun zo sun faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su ce ga abu kaza ya faru da mu a lokaci kaza, ga abin da muka yi. In sun yi daidai ya tabbatar da su, in sun yi kuskure ya gyara musu abin da suke yi wanda yake ba kan idonsa ba. Amma duk abin da suke yi a kan idon shi sai ya yi shiru, kenan ya nuna cewa sun yi daidai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shiru akan kuskure. To bayan nan sai malai yake cewa wa akhbarana Abdullah ibn Salih al-Bukhari قال حدثنا مخلد بن الحسن بن أبي زميل قال حدثنا أبو المليح الرقي عن سليمان بن أبي نشيط عن الحسن وذكر الخوارج فقال حيارى سكارى ليسوا بيهود ولا نصارى ولا مجوس فيعذرون. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake yana da rauni, domin a cikin isnadinsa akwai Sulaiman ibn Abi Nashit, wanda malamai suka ce shi majhulul hal ne. Idan aka ce rawi majhulul hal, shine rawin da yake an san shi amma kuma ba san halinsa ba. Yawa, an san shi amma halinsa ne ya buya, ba sani ba. To wannan sai a ce masa majhulul hal, ko su ce masa mastur. Da aka ce mastur ko aka ce majhulul hal, ana nufin rahulul ain. Gaba shi majhulul hal yana da ɗalibai, sai dai kuma halinsa ne ya ɓuya, wanda kuma halinsa na fili ake nufi, ba hali na ɓoye ba. To halinsa na fili ya ɓoye wa mutane, musamman me ya halinsa yake ba. Halinsa ko min jihati alhibs, wajen abin da ya shafi qabdu, yaya haddansa yake, ba sani ba. Ko kuma abin da ya shafi adala, shin shi adali ne, yana da tsoron Allah, yana nisantan abubuwa masu zub da mutunci, domin yana daga cikin an san su halal ne su a musulunci, amma kuma mutum idan ya yi su a matsayinsa na muhaddith, ce malamin hadisi ne, to hakan yana iya ya zubar masa da mutunci, ko da kuwa halal ne a shari'a. To dole mutum ya zama ya nisanci abin da zai janyo masa zub da mutunci. To saboda haka shi wannan rawi majhulul hal ne, shi yasa hadisin ya zama yana da rauni. Wanda hadisin shi Imam al-Ajurri yake cewa Abdullahi ibn Salih al-Bukhari ya ba mu labari, yake cewa qala haddathana Makhlad ibn al-Hasan ibn Abi Zumayl, ya ce Makhlad ibn Abi Nashid an al-Hasan, wanda shine al-Hasan ibn Yasar Abu al-Hasan al-Basri rahimahullah. Wa dhakara al-Khawarij, ya ambaci Khawarij, qala sai yake cewa hayara, cewa su ɗibgaggu ne, sukara, kuma kullun cikin maye suke, laisu bi Yahuda wala nasara, su ba Yahudawa ba ne ba nasara ba, wala majusin, kuma ba majus ba, fa yu'dharun, balle a musu uzuri. Kenan ba su da uzuri a cikin addini. Abinda suke inkarin yana nan a cikin addinin musulunci. Yanzu misali khawarij suna inkarin haddi, babu haddi a wajensu. Idan mutum ya yi zina kashe shi suke, ya taɓa aure ko bai taɓa aure, saboda a wajensu ya zama kafiri. Idan mutum ya sha giya ya zama kafiri. Shi yasa Sayyidina Umar yana daga cikin ilimi na firasa da Allah ya bashi. Malamai suke cewa Sayyidina Umar, Allah subhanahu wataala ya bashi wani ilimi na hangen nesa. Abin da zai faru nan gaba sai ya zo yana ba da labari, yana gargaɗi wa mutane, ko kuma ya faɗi wani abu daga baya wannan abu kuma ya zo ya faru kamar yadda ya faɗi shi. Kamar yadda hatta nasosi na shari'a akwai ayoyi da Allah subhanahu wataala ya saukar da su bayan maganar sai ya kan wasu matsaloli na addini. Allah subhanahu wataala sai ya saukar da aya wanda yana gaskata maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Wata rana ya duba yake cewa yayi magana akan jefe wanda ya zina ya taɓa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an jefe wanda ya zina kuma ya bayan ya taɓa yin aure aka samu ya yi zina. Sai na Abubakar ya yi, ya ce yana jin tsoro bayan rasuwansa kar wasu su yi inkari su ce babu ayar rajul. Ya ce ayan an shafe tilawanta amma hukuncin yana nan. Sai na Umar kai ka ce kamar ya san akwai wanda za su yi inkari. Khawarij suna zuwa ko suka yi inkarin magana. Ya zama babu wani maganar rajumu, babu wani maganar haddi. Idan mutum ya yi sata babu mutum maganar yanke masa hannu, sai dai su kashe shi. To a wajen su ya zama kafiri. Wanda kuma addinin musulunci da ya shar'anta haddi na musulunci, ya shar'anta ne domin a tsarkake mutum daga laifin da ya aikata. Shi yasa lokacin da aka samu wasu daga cikin sahabbai suka yi kasafi wa Aisha radiyallahu anha, su Hassan bin Thabit da su Mistah da su Hamnatu bint Jahsh, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun faɗa ayoyin suratul Nur ya sa aka musu bulala 80 80 saboda an tsarkake su daga abin da suka yi. Amma da khawarij ne kashe su za su cewa za su yi sun aikata sabo, saboda haka hukuncin su kisa. Da saboda haka wannan duka tsarkake su aka yi daga abin da suka aikata na laifi, wanda kuma shi ne dalilin shari'a ta waɗannan hudud da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su a musulunci. To khawarij babu shi a gurin su. Saboda haka kuma suna nan a cikin addini, suna nan a cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu, ba babu ruwan su da waɗannan. Saboda haka ba ne yake cewa ai su ba yau ko nasara ko majus ba ne da za a musu musulmi wanda ya ku mun san su waye ne yahudu da nasara, wanda majus su ne wanda suke tabbatar da ilahai, suke cewa Allah biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kore, Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Allah ya ce kar ku riƙi abun bauta biyu, inna ma huwa ilahun wahid. Idan akwai wanda suka ce inna ma thalithu thalatha, akwai wanda suka ce Allah biyu ne, kamar su majus, domin suna danganta halitta zuwa ga duhu da haske, suna cewa duhu shi ya halicci abubuwa da sharri, haske kuma iya ya wayannan su ne majus wanda malamai suke cewa akwai athar da Ibn Battah ya kawo a cikin littafin sana al-Ibana, yake cewa an taɓa ba su littafi, da aka ba su littafi sai daga baya littafin ya ɓace saboda wani mugun sarki da suka samu. Wani sarki su ne wanda aka samu ya yi zina da ‘yar uwarsa. Da ya zina da ‘yar uwarsa sai ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki ciki sai daga ƙarshe kan labarin ya yaɗu sai ya aure ta. Da ya aure ta kuma sai ya kawo musu shubaha na cewa ai ‘ya'yan annabi Adam yana auren da su ne mai su. Da haka sai aka ɗauki littafin su suka ɓata, su ma suka halaka. Da saboda haka wayannan su ne majus. Mala yake cewa wa haddathana Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Shahin قال حدثنا الصلت بن مسعود قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا المعلى بن زياد قال قيل للحسن يا أبا سعيد خرج خارجي بالقريب محلة عند البصرة فقال المسكين رأى منكرا فأنكره فوقع فيما هو أنكر منه. Wannan hadisi Imam Az-Zuhri yake cewa wa haddathana Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Shahin, ya ce Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Shahin ya ba mu labari. Qala haddathana Salt ibn Mas'ud, ya ce Salt ibn Mas'ud ya ba mu labari. Qala haddathana Ja'far bin Sulaiman, ya ce Ja'far ibn Sulaiman ya ba mu labari. Qala haddathana Al-Mu'alla Ibn Ziyad, ya ce Mu'alla Ibn Ziyad ya ba mu labari. Qala qila lil Hasan, ya ce aka ce wa Hasan al-Basri ya Aba Sa'id, ya kai Abu Sa'id, wato kunyansa shi Imam Hasan al-Basri yake cewa kharaja kharijiyyun bil Quraiba na Khawarij a lokacin Iraki, wanda shi ne gurin da suka cincirundu suka taru a wannan gurin. Shi yasa tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa Akwai wata ta zo ta tambayi Aisha radiyallahu anha akan matsala na cewa me yasa mace da take al'ada ba ta biyan sallah amma tana biyan azumi. A lokacin Aisha take ce mata, a haruriyatin anti, shin ke ma kin fito daga wannan garin ne na Harura? Wanda Harura shi ma yana Basra, saboda a wajen ne duka khawarij suka fito. Take cewa ai mun kasance muna yi, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtar mu biya azumi, amma baya umurtar mu biya sallah. Saboda haka su khawarij wuce gona da iri suke yi duk da cikin lamura na addini. Faqala, sai yake cewa shi Al-Hasan al-Basri yake cewa, al-miskinu ra'a munkaran fa ankara. Yace shi wannan makhawarij ya ga munkari sai ya inkari sa, wato ya ga abin da ba daidai ba sai ya inkari. Fa waqa fi ma huwa ankaru minhu, sai ya afka cikin abin da ya fi shi. Wato abin nufi shine su khawarij idan sun ga ana barna, ita barna wani lokaci wajen kawar da ita, idan ya kasance wajen kawar da barnan nan za ka haifar da abin da ya yi wannan barnan muni, to a shari'a musulunci wannan abin da za ka yi ka shi. Kana so ka hamɓarar da shugaba, sai hamɓarar da shugaban nan zai salwantar da rayukan al'ummar musulmi. Ba wannan halin mutane su zauna a cikin wannan zalunci na shugaban tare da samun damar su yi ta yin sallah suna azumi, ba a tarwatsa musu masallatai, a rushe musu masallatai ba, ya yi musu alkhairi. Yanzu misali abin da ya faru a Suriya gabanin wannan canji sauyi da suka samu na kwanan nan, irin masallatai da aka rusa, ƙasan ma gabaki ɗaya karamkam ƙasan Siriya ne ya rage. To irin abin da ya faru musu ne, raba su da gidajensu, raba su da makarantunsu, raba su da masallatansu akan zaluncinsa, wanda da yana zalunci amma suna zuwa su kasuwa, suna zuwa masallaci, suna zuwa kasuwanni. Wannan ya yi musu alheri fiye da kurutun da suka masa. Haka kuma ya kai ga kakkashe su da aka yi, aka raba su da gidajen su, suka koma kwana a jeji, wani ma kankara ya zo ya lulluɓe shi, su koma cin ganye. Duka wani yana daga cikin abin da yake da kyau, duk lokacin da za ka kawar da wani munkari, to ka bi ka itibari na mafasid. Dole ya kasance in gyara za ka kawo, to kar kawo gyaran da ya janyo barna. In ya janyo barna, to wannan gyaran da za ka kawo ba a san shi. Shi yasa mutum ne a samun kullum ɗan maye ne shi, kullum shaye-shaye yake, makashi ne kuma ga yawan shaye-shaye. To sai ya kasance idan bai yi shaye-shaye ba, zai zo yi ta kashe mutane. To a nan abin da ya fi shi ne ka bar shi je ta shaye-shaye, kar ma ka hana shi. Saboda hana shi shaye-shaye zai sa ya je ne ya kashe mutane. Wanda lokacin ta Ibn Taymiyyah yana da ci abin da ya faɗa wa ɗalibansa, almajiransa. Domin sun zo sun wuce, mutanen suna shan giya, shi ne sai ya ce musu ƙyale su, saboda idan kuka farkar da su suka bar shan giya kuma kashe mutane za su. Saboda ku ba su ko su ci gaba da shan giya su. Tare da cewa ana su shan giya abu ne mai kyau, amma kuma kuɗin suka bar shan giya kuma suka farka, to kuma za su kashe mutane. To wannan kisan kuma a shan ya fi muni akan abin da suke kai, saboda idan mutum ya sha giya ba kan shi ko kansa yi, amma ya kashe mutane kuma ta'addanci ya yi wa mutane. To shi yasa su khawarij idan suka zo za su kawar da barna, ba sa lura da abin da kawar da barnan zai kawo. Shi yasa duk lokacin da za ka yi umarni da abu mai kyau ko za ka yi hani akan mummuna, to dole ka kai lura da ci abin da zai je ya dawo. Kar ka zo garin kawar da mummunan abu ka janyo wa mutane kuma abin da yake mafasid, wanda yake akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa da yawa da ya bari ba dan komai ba sai saboda maslaha. Akan ɗakin Ka'aba, Aisha ta zo ta same shi take cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa ƙofar ɗakin? Yake cewa ai haka Qurayshawa suka yi lokacin da abin hannunsu ya gaza musu su iya gina ɗakin Ka'aba ga baki ɗaya, to sai suka bar wannan hijirar Isma'il ɗin, ba su fitar da shi cikin ɗakin Ka'aba. Kuma ɗakin Ka'aba ya suka ɗaga ƙofarsa ya yi sama liyam da kuma shawo, saboda su ringa hana wanda suke so, in ba su so ka shiga su hana.
Shi yasa yanzu ko yanzu da ka shiga ɗakin Ka'aba ya sa maka matakala kafin ka shiga, saboda an ɗaga ƙofar sai yana sama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ba dukkan mutane su kyamaci aikinsa ba, ya ce da ya manna ƙofa da ƙasa. Haka da ya sanya wa Ka'aba ƙofa biyu, ƙofar da za a rinka shiga da ƙofar da za a rinka fita. Haka da ya haɗa Hijr Isma'il ya shiga cikin Ka'aba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin matsayinsa na shugaba yana da ikon iya yin haka, amma ya bari. Me yasa? Saboda maslaha. Tare da cewa Abdullahi bin Zubair lokacin da ya zama shugaba a Makka, duk ya yi wani ya shigar da Hijr Isma'il da kuma da shi cikin Ka'aba. Amma daga baya shi ma bayan rasuwansa, shi ma daga baya aka maidaita yadda dai take a lokacin yadda Qurayshawa suka gina. Saboda haka ire-iren waɗannan yana da kyau duk abin da mutum zai yi. Wani yana daga cikin ƙa'ida ce ta Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Shi yasa yana da kyau itibarul maqalat. Malamai suke cewa itibarul maqalat wannan ƙa'ida ce ta shari'a. Wato ka rinka lura da abin da zai je ya dawo na abin da za ka yi. In kai abu mai kyau sai ya dawo mummuna wanda ya gyara da kake so ka kawo, to al'umma ba su buƙatar wannan gyara. To shi ne a nan yake magana akan shi wannan khawarij, ya ce miskini ra'a munkaran fa ankara, ya ga aikata munkari sai ƙoƙarin ya kawar, fa waqa fi ma huwa ankaru min. Wanda kuma darasi ne mai girman gaske. Yanzu misali ko mutanen Libya, mutanen Libya rayuwar da suke a baya da wanda suke a yau, wanda shekara da shekaru wajen shekara sama da 40 suna ƙarƙashin shugaba guda wanda ba ruwansu da demokuraɗiyya, amma su da kansu suka neme ta, suka ce suna son demokuraɗiyya a kawo musu, saboda su san shafin ta. Ga shi nan koyo sun ganta, su da kansu suna kokawa, wanda a da shekaru baya abubuwa da yawa na ruwa da wuta da bai masu matsala su. Amma yau sai ya kasance makamai ma sun yaɗu a gidajen mutane, babu amma abin da ya lokaci za a yi fashi kuma a koko. To abin da Allah subhanahu wataala ya musu na ni'imar da za su ke ciki sirki, suka ce yana zaluntar su. Tabbas Gaddafi abubuwa da yawa da yi wanda musulunci tana ana ma masa raddi sosai a kan waɗannan abubuwa, wanda abubuwa ne wanda ya aikata su, wasu abubuwan ma kufriyat, kafirci. Amma kuma saboda haka wannan ya daga cikin abin da duk wanda zai ƙoƙarin kawar da abu yi la'akari da shi. Yanzu misali muka ɗauki Malik Abdulaziz. Malik Abdulaziz lokacin da ya zo ya kawar da shirka da ake yi a Hijaz, ai ya kan shugaba yi, kawar da shugaban yi a Hanabila. Haka mutane suke rarrabe, kana zuwa masallaci dama akwai wanda aikin sa ne shi, zai tambaye ka, Maliki ne kai, to ga limamin mutum. Kai Shafi'i ne, ga limamin mutum. Kai Hanbali ne, ga limamin. Kai Hanafi ne, ga limamin. Haka da kawo yi. To amma zuwansa duka ya kawar da waɗannan abubuwan shirka da ake yi, musamman Jidda tana daga cikin wuraren da yake akwai wasu kaburbura a lokacin. Duka Malik Abdulaziz ya kawar da waɗannan abubuwan, ya tabbatar da tauhidi a wannan ƙasa ta Mamlakatar Arabiyyar Saudiya. Shi yasa wallahi zaman da suke, zaman lafiya da suke ba su ba komai ya kawo musu sai tabbatar da tauhidi. Duk wanda ya riƙe tauhidi tabbas zai ga zaman lafiya a cikin gidansa da ƙasarsa. قال محمد بن الحسين: فلا ينبغي لمن رأى اجتهاد خارجي قد خرج على إمام عدلا كان الإمام أو جائرا. Imam al-Ajurri yake cewa, ya ce bai dace ga wani takobinsa ya kuruci ma wannan shugaban, wastahalla qital muslimin, ya halatta yawan musulmai, fala yanbaghi lahu an yaktafa bi qira'ati al-Qur'an. Yace bai dace ba ka rubu da karatun Alqur'ani sa, ko da ya karatun Alqur'ani kare ya rubuce matuƙar ya yi ƙoƙarin ya hambarar da shugaba, ya zara takobi ya ce zai kawar da shugaban. Saboda idan yi ƙoƙarin kawar da shugaba, abin da zai yi shine zai raba mutane da amu zaman lafiya, wanda zaman lafiya kuma yana daga cikin ginshiki na al'amuran shugabanci.
Domin idan mutane suka zama suna da mutum ɗaya wanda suke komawa zuwa gare shi cikin al'amuransu, komai ya faru wurinsa za a koma, muryarsa ita kaɗai ce take da fawa a wajen, to za a samu zaman lafiya. Yau a ce shugaba ya ce kar kowa ya fito daga ƙarfe kaza zuwa kaza, kowa zai shiga gidansa. Kenan sai ya kasance in za a samu mai irin wannan kalmar, to tabbas duk lokacin da aka samu wani barna kuwa zai yi ƙoƙarin kawar da ita, zai samu wa mutane amnu, zai samu musu da zaman lafiya. To amma in ya kasance babu mutum mai faɗa a jin guda ɗaya a cikin al'umma, kowa kawai yana ɗaukar gaskiya ne, yana hukunci yadda ya so a lokacin da ya so, to wannan an rasa zaman lafiya a bayan ƙasa. Shi yasa khawarij su ba wajibi ba ne a gurin su sai an naɗa shugaba. Suka ce kowa yana da damar ya je nemi inda gaskiya take, kawai ya yi da ita, ba wani su shugabanni. Kawai ka je inda gaskiya take, ka je ka nemo ta. Shi yasa hatta shugabannin su kashe su suke yi. Inda za ka yi bincike lokacin a Libya, shugabannin sun kakkashe shugabannin su da yawa. Idan wannan yana jagorantar su wajen yaƙan Gaddafi, sai aka samu ya ɗan bauɗe, ya ɗan yi wani abu da ba yanzu za su kashe shi. Saboda a wajen su zunubai kafarta mutum suke, saboda haka ba za su bar shugaba mai zunubi ba. Dole shugaban shi ma sai ya zama kamar mala'ika. Amma in yayi sabo, to za su kashe shi. To haka suka rinka kashe shugabannin nasu. Wanda kuma har ila yau abin da suke cewa za su kafa daula ta musulunci ba su kafa ba. Duk wayanda suke wannan yaƙe-yaƙen duk suna yaƙi ne wa a dimokuraɗiyya, wanda kuma makirci ne na turawan yammacin duniya da suke kulla musu. Saboda haka malam yake cewa ko da yayi ya zo yana karanta Alƙur'ani, ya ce kar wannan karatun sa ya ruɗe ka, wala bi tuli qiyamihi fi salat, ko ya tsawaita sallah kar ma ya ruɗe ka, wala bi dawami siyami, ko kuma a ce kullum ma azumi yake yi, wanda yana da cikin azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akai, domin haramun ne mutum ya yi azumi kullum, domin ahabbu siyami ila Allah siyami Dawud, shi ne azumin da Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa Abdullahi bin Amr, yake ce masa ya rinka azumi irin azumin Annabi Dawud. Domin lokacin shi ma kai masa ga kai karansa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullum yake azumi. Shi yasa Annabi ya kira shi, yana zuwa ya ce masa kaifa tasum, ya kake azumi? Ce kullum yau, kullum azumi yake. Yace kaifa taktib? Yace kullum layl. Ya kake karanta Qur'ani? Yace duk dare, kullum sai ya san. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa iqra, iqra, ya ce sum fi kulli shahrin thalatha. Farko ya ce masa ka rinka azumi cikin kowace wata. Yace inni la aqwa min zalik. Yace Annabi zan yi ya. Ƙarshe suna haka, Annabi ya rage ya ƙara masa haka har ƙarshe ya ce masa ya rinka azumi irin na Annabi Dawud. Nan ma ya ce masa inni la aqwa min zalik. Annabi ya ce masa to la sama man sama abad. Ya ce babu lada ga wanda ya azumi har abada. Saboda haka azumin Annabi Dawud ya ce masa ahabbu siyami ila Allah siyami Dawud. Ce shi ne azumin da Allah ya musu. Saboda haka babu azumin da ya yi wannan. To haka suka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Alqur'ani ya ce masa wa qra alqur'ani fi kulli sab'i layalin marra. Cikin dare bakwai karanta Alqur'ani sau ɗaya. Domin ya ce masa babu wanda zai karanta Alqur'ani a kwana uku ya fahimci abin da ya karanta. Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Alqur'ani da aka saukar da shi, an saukar da Alqur'ani ne da manufofi da yawa. Mafi girma kuma shine tadabburi. Mutum ya rinka tadabburin ayoyin Alqur'ani. To amma yau makaryata sun yi yawa a zamanin. Ji Dakta rahimahullah ya ce makari makaryaci. Wanda wai mutum ya ce wai ana karanta Alqur'ani ƙasa da rabin awa. Ƙasa da minti 30. Subhanallah. To wannan wani Alqur'ani ke ba sai ba da Allah Alqur'ani da yake wajen Shi'a ne ko wanda yake wajen su yan ɗari, amma mu dai Alqur'ani da yake hannu Alqur'ani ne wanda babu ko aljani ba zai ce ya karanta maka Alqur'ani ƙasa da minti 30 ba. Domin akwai surorin da suke Alqur'ani ma Zai zo ce ya kasa ya karanta kasa minti 30. So aka ire-iren wa'annan mutane su tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mutane su san abin da suke faɗa. Mutum ya bar ƙarya akan Allah subhanahu wa ta'ala ko akan wasu domin gamsar da mutane. Domin irin wa'annan ƙarairayi ne ake ga mai su faranta wa mutane da gamsar da su. Ba ma abu ne wanda yake ko a mafarki ka gani, wallahi ka ƙaryata kanka. Ko a mafarki wai ka ga cewa ka karanta Alƙur'ani kasa da minti 30, in ka tashi sai ka ce wannan mafarki ƙarya ne. Ba yadda za ya zama to yake cewa wala bi husni, wala bi dawami siyami, wala bi husni alfazihi fil ilmi. Yace kar ka rubuta kyawawan lafazansa a wajen ilimi. Idan kana madhhabuhu madhhab al-khawarij. Yace idan ya kasance mazhabarsa irin mazhaba ce ta khawarij na kafirta musulmai bil ma'asi da kuma kuruci wa shugabanni da kamfarar da su da sunan cewa suna ne. Wanda shi shugaba adawa ba mala'ika ba. Mala'iku su ne jinsin su ba su sabo, amma jinsin banu adam jinsi ne na mene? Jinsi ne na wanda suke masu sabo. Saboda haka shi ma yana laifi kamar yadda kowa yake yi. Yake cewa wa qad ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bima qultu akhbarun. Bare yake cewa an rawaito hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da na faɗa. La yad'uha kathirun min ulama al-muslimin. Babu wani daga cikin malamai da yake biyar duka malaman musulmai sun tabbatar da su. Bal la'allahu la yaktalifu fil ilmi biha jami'u a'immatil muslimin. Yace sanin wannan hadisan ma gabaki ɗaya ce babu wani imam daga cikin a'imma na musulmi wanda aka samu saɓani a kansa. Wannan mazhaba na khawarij cewa mazhaba ce wacce take radi'a, mazhaba ce wacce take mummunar mazhaba, saboda ba su taimakon musulunci ko ba su rubuta kafirci. Saboda khariji kullum yakinsa da kashe-kashensa akan musulmi yake kare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ahlal awthan. Yace musulmai suke kashe kuma su bar wayanda suke masu bautan gumaka. Za su kashe musulmi da sunan cewa sun yi jihadi, wanda in ka lura kuma duk wannan shekaru yaƙe-yaƙen da ake yawanci shugabannin musulmi suke da sunan cewa jihadi suke. Shi yasa jihadi akwai shi, za a kore jihadi akwai shi, amma kuma ya kasance an samu mawari na shari'a akan wannan jihadi. Jihadi ya kasance ƙarƙashin shugaba, kuma ya kasance jihadin nan ba wai musulmai za ka yi ba mai za ka yi kawai da suke kafirai su ma kafin a yaƙe su za a nemi su ba da haraji, su ba da jizya. Idan sun ba da jizya shi kenan za a rabu da su akan addininsu, saboda musulunci ne ya kasance yana da bawa a kansu. Domin khawarij wato asalin abin da su suke ɗauka manufa na jihadi a wurinsu su shi ne a zubda jini. A wajen su asalin al'adabu al'asasi na shari'a ta jihadi shi ne zubar da jini a wajen khawarij. Kawai a zara takobi, a ɗauki makami, a kashe wannan, a kashe wancan, a wajen su shi ne manufa na jihadi. Wanda kuma manufan jihadi ba wannan ba ne. Da a ce wannan ne manufan jihadi, da ne bai ci zama a garin Makka, kamar Makka suna zuwa suna yaƙar sama. Yaƙin Badar zuwa suka yi garin Madina, yaƙin Uhud zuwa suka yi, yaƙin Ahzab zuwa suka yi. Da a ce manufan a yi ta zub da jini ne, da ya faɗa da sabon su kawai a fita, amma duk zuwa suke yi garin Madina. Saboda asalin manufan jihadi shine ne ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan ne da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun juya bayan yaƙin Ahzab ya ce daga yau Qurayshawa ba za su fara yaƙa. Shi yasa daga wannan lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je Makka kafin Amul Fati, ya je da niyyar umra, har suka yi tsammani ya je da niyyar yaƙi, wanda shi kuma ya ce musu ya je da niyyar yin umra ne. Wanda bayan wannan kuma sai Amul Fati, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji da niyyar ya kawar da su, ya kawar da duk gumakan da suke ɗakin Ka'aba, wanda a lokacin shi ma da a ce kashe su yake so yayi, da yana zuwa Makka sai ya kashe su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga gidansa fa huwa amin, duk wanda ya shiga daru Abi Sufyan fa huwa amin, duk wanda ya shiga kar a je a masa ta'addanci. Domin musulunci ba manufansa kawai ya ta zub da jini ba, manufansa kalimatullahi takunu hiya al-ulya, kalmar Allah ta kasance ita ce madaukakiya, wanda shine asalin manufa na jihadi. Shine anan malam yake cewa, ya ce bal la'allahu la yaktalifu fil ilmi biha jami'u a'immatil muslimin. Yace babu wanda za ka samu cikin a'imma na musulmi wanda ya saba akan wannan hadisai. Shine bayan nan malam ya ambaci hadisai da yawa, hadisin da yake gaban hadisin yana da ɗan tsayi, saboda haka za mu bari sai darasi na gaba insha Allah za mu ci gaba da wannan hadisi. Wannan muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure Allah ya gafarta. Wa alaikum assalam.
Magana da kake akan mutum yadda ba sai shi Allah ne shi ne kuma ka gane shi. Za a iya sanin mutum kuma ba san halin shi ba?
Ya za a iya sanin mutum ba a san halinsa ba. Yana iya kasancewa ko a majalisin na ya faru da yawa, mutane yawa suka zo majalisin nan daga baya halinsa ya bayyana. Yi sun zo an karɓe su hannu biyu, amma daga baya halayensu kuma na ɓoyen wanda ba sani ba ya bayyana, sai aka barranta daga gare su. Saboda kana iya ka san mutum amma kuma ba san halinsa ba. Wa alaikum salam.
Wajen kula da ma'ad, wajen da aka yi da ma'ad, wajen mutum da ya ba fasiki.
Na? Eh. Na.
Mutum ya zo masallaci, shi wala da shi ba Ahlus sunna ko kuma Ahlus sunna ne, amma akwai wasu karatuttukan da su kullum da shi. Shi ne wani abu da wala da suka yi ko wani abu su ne ba su san shi a kan cewa abu ba daidai ba. To garin masa inkari wala Allah masa cikin mutane ba kausasa masa, sai shi yake gani ko shi bai sake zuwa ba masallaci.
Misali, sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana a garin Madina ya je wasu mutane a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna magana, suna daga cikin suna daga sautin su. A lokacin sai ya ce a je a zo. Aka je aka zo da su, sai ya tambaye su, man antuma wa min aina antuma? Su wane ne ku kuma daga ina? Kenan me baya so ya musu hukunci akan abin da ba su sani ba. Sai suka ce min ahli Ta'if, suka ce mu mutanen Ta'if ne. Sai ya ce law kuntuma min ahli albaladi la awja'tukuma darban tarfa'ani aswatukuma fi masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da a ce ku yan gari ne, da na muku jina-jina. Yace da ku zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna daga sauti. Kenan anan sai da ya fara bincika tukun ya tabbatar da cewa su ya shin sun san hukuncin ko ba sani ba. To irin wannan abu ne wanda yake yana da kyau, domin kar ka zo ka yi wa mutum hukunci akan abin da yake bai san wannan ba. Yana da kyau ka fara bincike. Shi yasa ko anan Dakta Rahimahullah, musamman akan wanda wayoyinsu suke bugawa akan ana sallah ko wani abu da akwai doka a masallacin na karɓar wayar mutum. Wani lokacin ya faru yana uzuri ga wasu cewa baƙi sun zo wucewa ne, ba san da wannan ba. Saboda haka akwai ire-iren irin wannan, yana da kyau ka rinka bincike akan mutum kafin ka masa hukunci, to da za ka kana yin masa hukunci akan kuskure. Alaikum assalam.
Malam, kamar kawar cikin nan, yanayin da suka su
Ai khawarij suna nan a duniya, suna nan babu inda babu su, ko ina za ka same su.
Yawa, su khawarij, yanzu misali wayanda suke yakan shugabanni umuman, dukkan su khawarij. Wanda su yaƙe su, misali a ƙasan daidai sunayen su yana bambanta. Wani ƙasan ka ji su sunan yan Alƙa'ida, a wani wajen ka ji su yan ISIS, yan Daesh. Wajen yanzu misali a Syria sunayen su yana da yawa. A Syria za ka ji su Jabhatu menene, Ahlul Sham ko su ga sunan Tahriru Ahlul Sham, Jabhatun Nasra, ba abin da babu, suna nan da sunaye mabambanta, amma su da sunan cewa wai suna jihadi. Haka a Yaman su ne ɗan Hufiyu, ɗan Musu a Yaman, wanda suka hambarar da shi wannan Ali Abdullah Saleh, ko a ce wannan Mansur bin Abdulhadi, Hadi ko Abdurrahman Mansur, wanda sun hambarar da shi, wanda kusan su suka riƙe Sana'a a yanzu, wanda har ya kai ma kusan gwamnati a duniya tana ɗaukar Adan a matsayin ita ce asima ta shari'iyya, amma Sana'a ba su ɗauke ta a matsayin asima, kuma ita ce asalin asima ta yau, ita ce yadda na ƙasa. Amma da yake su wayannan su suka riƙe ƙasa, su wayannan yan Husi, wanda kuma abin da suke kurutu suka yi wa shi wannan shugaban. To amma matsalar shi ne abin da suka yi shi ne ba su kawo canji ba. Abin da suka yi barna suka yi, suka kawo barna, wanda asalin su ‘yan Shi'a ne, ‘yan Shi'a ne su, ‘yan Shi'a ma ‘yan Zaidiya, amma ba a da. Domin ‘yan Shi'a yanzu babu wata Shi'a Zaidiya. Domin ‘yan Shi'a Zaidiya ba su da munanan aƙidu. Amma wayannan a cikin aƙidunsu, lokacin da suke yaƙi akwai abubuwa da yawa da aka riƙa samu suna da har passport na shiga aljanna suna da shi. Za a samu mutum da passport a jikinsa haka, cewa passport ne na shiga aljanna, wanda shahada ne aka ba shi na shiga aljanna. Saboda haka ire-iren irin waɗannan dukkan su ko ina, kawai dai abin da za ka ɗauka shi ne duk mai kafirta mutane, duk mai kafirta mutane da zunubai, wanda sifa ce nan daji. Mutum ya aikata zunubi, ya sha giya, ko ya yi zina, ko ya ce kafiri, ko kuma mutum ya yi kuruci wa shugabanni da sunan cewa sun yi sabo, sun aikata abin da ba daidai ba, ya kafirta shugabannin, ya kira su da cewa su gawagit ne, su kafirtu ne, ko ya zo ya ce sai zai hambarar da su, zai kawar da su, ya kawo daula ta musulunci. Irin wannan dukkan su simat ne na khawarij, wanda akwai kuma siffofin su. Yanzu misali daga cikin siffofin su wanda muka karanta a baya, ku duba abin da shi Zulkuwaisira ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Zulkuwaisira siffanta annabi da zalunci. Annabi ya raba ganima, ya ce wa annabi bai adalci, ya ce kuma bai dan Allah. Haka Ali bin Abi Talib su suka kashe shi, kuma sun kashe shi a sunan cewa shi kafiri ne, a wajen su ya kafirta. Saboda haka wannan yana da cikin munanan aƙidu. Shi yasa a yau mutum ya fito yana kafirta mutane da zunubai, yana daga cikin munanan aƙidu. Shi yasa ko a da a ƙasar nan an yi fama da irin wannan aƙida ta takfirul muslimi bil ma'asi, amma alhamdulillah yanzu wannan al'amuran da sauƙi. Amma duk wanda zai riƙa kafirta mutane, ya riƙa kafirta sha'anin musulmi, to wata rana shi ma zai kafirta kansa, zai kafirta kansa, saboda abin da yake kafirta mutane da shi, shi ma sai ya tsinci kansa da shi.
Assalamu alaikum. Karwakallah, magana ta ma ba ta da alaƙa cikin darasin da aka yi, amma da yake wannan majalisi majalisi ne na inkarul munkarat wa bid'u ahliha.
Na.
A kwanan nan nake kallon wani kilifin wani bawan Allah, ina jin ma kamar ɗan garin nan.
Na.
Yana magana da yake ina jin ko ya sha gubar ta'assubancin ƙungiyanci.
Na.
Yana magana cewa wai ba a ƙirƙiri, kalmar ƙirƙira yake faɗa, wai ba a ƙirƙiri tahajjud ba.
Yanzu aka rama kan wannan, akwai tsokacin za a kai irin wannan maganganu, saboda abubuwan da ya kira masu kawo wajen biyar ko shida, kuma duka yawanci suna da nusarsa, amma su ke cewa wai ƙirƙira aka yi.
Ga matsala ta wannan masail na ta'addu, matsala ta jalsatul istiraha, da matsala ta menene wanda ka kawo, da ruqiyya, Da karatun mata da sauransu, duka wayannan masail ne wanda a wannan majalisin an mun musu raddi lokuta mabambanta.
Rukuya, karatun mata.
Dakta yayi rahimahullah, haka sauran malamai wanda suke karantarwa wannan majalisin sun yi. Saboda wato su wayannan yan izala na Jos, wanda yana daga cikin musiba da suka samu mafi girma shine ta'assubanci ga su shugabanni, cewa duk abin da za su yi ba su yi wani abu sai abin da aka turo musu sai kula. Yau in aka turo sai kula aka ce to a koma ɗaura hannun dama akan hagu akan ƙirji a sallah, to za a fara yi. Kenan addinin ana ɗauka ne daga shugaba ba daga littattafai ba. To mutane ne wanda kuma har ga Allah suna nisantar da kansu daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sun tabbata batun aljani, ruqiya wa mutum wanda aljani ya same shi ya kama shi, ayoyi na alkurani sun tabbatar da wannan, hadisai sun tabbatar. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa kafirci ne mutum yayin inkarin wannan, saboda mu'tazila su ne wanda suka yi inkarin cewa shaidani baya shiga jikin mutum. To yake cewa inkarin wannan kafirci ne saboda ƙaryata ayan alkur'ani ne, domin Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. To shi wannan wanda akwai wani daga cikin su, wani Dakta a Kaduna, wanda Dr. Gumi, wanda akwai shekarun da yayi wasu karatu ya ringa sukan waɗannan nassosi da suke bayani akan matsala ta ruqiyya da sauransu, har yake cewa idan har kaga wani ya kamu da irin wannan, to kawai wasu jijiyoyi ne a kansa ya dan samu matsala, suka samu matsala, wai a kai shi asibiti likita ya duba shi. Wanda wannan duka ƙarerayi ne kuma ƙaryata nassi na shari'a ne. Tabbas aljanu suna shiga jikin mutane, kuma sihiri gaskiya ne ba ƙarya ba ne. An yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata kuma hadisi ingantacce. To saboda haka duk wanda ya ƙaryata wannan ya ƙaryata nassosi na shari'a, kuma aikin da ya aikata kafirci ne. Amma mu ba za mu ce shi kafiri ba ne, amma wannan aikin da ya yi kafirci ne saboda ya ƙaryata ayoyin alkur'ani, ya ƙaryata hatta hadisai ingantattu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tahajjud da yake cewa an kirkiro, waye ya kirkiro? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, sahabbansa sun yi, kuma lokacin da ya fara yi daga baya ya bari saboda tsoron kar a wajabtawa mutane, ya bar yi a jam'i kenan, ba wai ya bari yin tahajjud ba. Tahajjud kan annabi sallallahu alaihi wasallama duk dare annabi yana yin sallah da daddare, yana yin tahajjud yawa. Amma lokacin da yake yi sai ya kasance mutane suna zuwa su bi shi a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji tsoron kar a wajabta wa mutane yin wannan sallan dare din, ya kasance su kuma ba za su iya jurewa su ci gaba da yi ba. A lokacin sai ya bari. Bayan rasuwansa lokacin khilafan Umar, Sayyidina Umar wata rana ya wuce masallaci ga mutane suna sallah, kowa yana sallansa, karatun wannan yana shiga na wannan, wannan yana shiga na wannan. A lokacin sai ya haɗa su akan limami guda yana musu sallah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ya umurni ne annabi ya mana, ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yace na umurce ku da ku lizimci sunnata da sunnan khalifofina wanda za su biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka abin da suka yi shari'a ne, sun yi abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ne, ba su kirkiro wani sabon abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, su ma ya suka dawo da wannan. Kuma babu yanda za a yi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ce sun yi ijma'i akan kuskure, ba zai yiwu ba. Ba za su taɓa yin ijma'i akan abin da yake kuskure ba ne. Sayyidina Umar yana daga cikin wanda in zai yi wani abu yana shawartan sahabbai, baya zartar da wani abu sai ya shawarci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da suka yi sunna ce, su wayancan da ba su yi ba akwai sunnoni da yawa da suka bari, akwai kuma bidiyoyi da yawa da suka kawo.
To shi yasa duk lokacin da mutum ya bar sunna kuma Allah zai jarabce shi da wasu bidiyoyin wanda kuma zai amanna da su, tunda ya ƙi ya bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.